Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin na Ana Yi Da Kai. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da ke lalubo matsaloli da al'umma ke shiga ko kuma wani hali da al'umma ke tunanin za ta shiga, musamman a wannan lokaci. Shirin yakan taɓo ɓangarori da dama, musamman dai yadda abubuwan da suka shafi al'umma, yadda za a gyara al'amura ko kuma matsalolin da ake tunani za su faru ta yadda za a ɗinke barakar tun kafin ta faru. A wannan lokaci za mu tattauna akan al'amari na kai yara makaranta, musamman almajiranci, waɗanda iyayensu ke ɗauke su daga gabansu su kai su wasu jihohin da niyyar ko kuma da sunan yin karatun allo, amma su ɓige da waɗansu al'amura na daban. A cikin wannan shiri za mu tattauna da Ambasada Muktar Gashash, wanda ya yi gwagwarmaya tare kuma sannan masani ne akan al'amura na al'umma, wanda kuma insha Allahu za mu tattauna akan batun sannan mu samu matsaya ko kuma maslaha ta yadda za a wanye lafiya. Kafin mu shiga cikin shirin, Ambasada, ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, a duba ga yanayi da ake ciki, musamman a wannan lokaci da kusan zan iya cewa abin da yake gaba-gaba a al'amura na gwamnati bai wuce wannan al'amari na almajiranci ba. Za ka ga an ɗauko yaro wanda ba za ka iya cewa ma ya kammala samun dukkanin abin da yake buƙata daga wajen mahaifiyarsa ba, an kawo shi wani garin da nufin karatu. Shin me yake jawo haka a matsayinka na wanda ya yi gwagwarmaya tare da bibiya na al'amura na al'umma?
To, ni dai a ra'ayina, ko in ce a nawa tunanin, ina ganin iyaye ne ba sa son su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu. Domin shi tarbiyyar ɗa sai iyayensa. Kuma babu wani dalili da za ka haifi ɗa a wannan shekarun, tsakanin shekara 3 zuwa 4 zuwa 5 har zuwa shekara 15 ma, a ce wannan yaron baya gabanka, wai ka ɗauke shi ka kai shi wani guri wai a koya masa karatu. Wanda in ka ɗauka a tarihi, kullum ina faɗa, ko bature wanda shi ba shi da addini na musulunci ma bai yadda aka yi wani yaro boarding ba sai ya gama mallaka hankalinsa, shine at least ya gama primary school. Tunda ai ba za ka taɓa jin wata makarantar boko a nursery ko a primary an ce ta kwana ba ce.
Saboda komai zai iya faruwa.
Ai a wannan shekarar na gaya maka, a lokacin yaro yake needing wannan mother's love ko parent love. Shekara 3, shekara 4, 5, 6, 7, 8, har 10, har 15, kana sa ɗanka a hanya, kana yi masa faɗa, kana nuna masa abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Wanda in ka ɗauko shi ka kai shi irin wannan makarantar allon da ake magana, zaman kansa yake ba, shine decision maker na rayuwarsa, ba wanda yake kula da shi. In ka kalli tsarinsa da yadda suke yawo a titi, daga suturar jikinsu ma kai ka san ba mai cewa kun yi daidai ko ba ku yi daidai ba. Shi kuma dama a shekarunsa yaro wannan shekarun yana bai ma san me daidai ba, bai san me ba daidai ba. Dan shekara 5 ya san abin da yake daidai, ya san abin da yake ba daidai ba. Ai na jin wuta ce kawai zaka aje, ba zai iya taɓa ba dan ya san za ta ƙona shi. Amma duk wani abu da yake na rayuwa na zamantakewarta, ai ba shi da hankalin da za a yi da shi ko kuma shi a bashi yi.
To, mutane, musamman waɗanda ko in ce iyayen waɗannan yara da suke ɗauko su kawo su, suna kawo su ne da niyyar karatu, sannan kuma idan sun ɗauko su suna danƙa su a hannun malamai ne. A karatun ne baka tunanin za su iya samu ko kuma a barinsu da ake yi? Shin me yasa mutane ko iyayen ko kuma malaman da ake kawo su ba sa iya riƙe su? Duba ga cewar ka ɗan samu wani ilimi dangane da al'amarin.
Shine na ce maka bature da ya boarding school, ai ta ya yi da gurin kwana da gurin wanka har da gurin cin abinci. Kuma ɗanka in zai tafi, ai kayan provision kake haɗa masa. Da madararsa da bombitarsa da milansa da komai, kayan abincinsa da kayan sawarsa kake haɗa ka ɗauke shi ka kai shi wa boarding school. Su waɗanda suke ɗauko 'ya'yan suke kawo su inda za su yi wannan karatun almajirancin, da me suke haɗo su?
Ko naira ɗaya ba sa bayarwa a kawo. Za ka tadda yaro ya shekara 3, 4 a wani gurin, ubansa ma bai taɓa zuwa inda yake ba. Ai wannan ba karatu ba ne. To shi karatu ma yana yiwuwa ne da ba nutsuwa. Mutumin da ba shi da nutsuwa, abin da zai ci shi zai je nemo da kansa da zai ci.
A wannan shekara.
A wannan shekarun, dan shekara 3, 4 ya taho yana bara abin da zai ci, wuni bai ci komai ba, rashin lafiya ta same shi har sai ta kada shi. Ka ce abin yana da tsari, ai ba shi da tsari.
To yanzu misali, gashi al'amarin za a iya cewa kamar ya zama ruwan dare, tunda kusan za a iya cewa tasowa aka yi a gani, duk da dai a baya ba hakan ake yi ba a yadda ake tunani. Akwai tsari wanda ana kyauta zaton misali akwai wadata, kamar wadatar baya da ta yanzu ba da bambanci. Ko da a ce ma mutum zai tafi almajirancin, ba lallai yayi nisa ba, ƙila zai iya samu saɓanin yanzu. Me kake tunanin hakan zai haifar? Misali, an ɗauko sa yana ƙarami, an kawo shi ba tare da kulawa ko kuma mai kwaɓa a kusa da shi ba. Sannan kuma zai buƙaci waɗansu abubuwa wanda haƙƙi ne na iyayensa ba su ɗauke masa ba. Malaman da aka kawo musu ba su ɗauke masa wannan nauyin ba. Me kake tunanin zai haifar a cikin al'umma, ganin cewar wato dukkan al'amura mafi yawanci shi yake ɗaukar nauyin kansa, musamman neman abin da zai ci na yau da kullum?
To na farko dai, duk yaron da ya tashi a irin wannan tsarin, kai ka san dai na farko ba zai ji tausayin kowa ba, kamar yadda shi ba wanda ya ji tausayinsa. Na biyu, in ka ce ma bai da imani ko zai tashi bai da imani, wallahi zai tashi ba shi da imani.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Saboda to ai tun da ya tashi a rayuwarsa shi a wahala yake. Baya gaban uwarsa, baya gaban ubansa, bai san kanin babansa, bai san wan babansa ba, bai san kowa nasa a dangi ba. An rabo shi daga wani guri an kashi wani guri. Saboda haka a fanɗare yake. Duk irin al'ummar da zai faɗa hannunta, da wannan rayuwar zai tashi. Kuma kai kaga da yadda ake kyamar yaran nan, zancen ya faɗa hannun ma na gari ya taso ba, sai dai ya faɗa hannun mutanen banza. Yanzu ka zo kamar nan Kano, duk kusan inda ake sai da ƙwaya yanzu, irin wannan yaran suke ba suke sai da ƙwayoyi.
Na'am.
Saboda in ka bi kama su ma, za ka kama wannan yaran ne bai ma san me kake ba shi ya kai ba. In an saya sai a ba su a ce ku miƙa mai motar can, sai su kai, saboda kwaɗayin yan naira 10 ko 20 da za a ba su je su sha fiya wata ko su ci abinci.
Ko su ci abinci.
So komai zai iya yi. Ɗazun nan muke ganin wani bidiyo, ɗan jagora ne ma makaho, ya kai shekara 80 wannan ko 70, amma yaron ɗan kankani bai fi shekara 5 ba yana zaune a gaban sai yana shan taba. In ubansa ne zai sha taba a gabansa? In shi ɗansa ne zai bari ya sha taba? Sau da haka ba wani abin da zai tashi da shi illa a fanɗare ya shiga cikin kuma kowace irin al'umma gurɓatacciya, ya zama annoba, su kuma gurɓata al'umma, ya zama annoba a cikin society.
Sannan kuma su kuma gurɓata al'umma.
Saboda haka ni yaran ma ba ka ga laifinsu ba, saboda su ba su san me suke ba. Laifi ne na iyayensu, domin su suka ɗauko su suka kawo su.
Na'am.
Ko mu nan ai duk mun yi karatun allo, amma zuwa muke muke dawowa gidanmu. Za ka je makaranta kai karatu ka dawo gidanka. Dukkan mu nan ko muna da 'ya'ya irin waɗannan yaran, amma kowa ɗansa yana gabansa. Ka biya ma kuɗin makaranta ya je ya karatu kuma a tashi da gidanka. Kai karen gidanku dabba ne shi, in ya tafi yawo da gida zai dawo, ya ci abinci a gidan, ya zauna ya gadi a bakin ƙofa. Dabba kenan fa. To ya za ka ɗauko ɗa 500 kilometers away? Mu ɗauka yanzu kamar yaran da magani ana kawa daga Niger State, daga Kano zuwa Niger ya fi kilomita 400. Kawai shi kenan sai ka ɗauko yaro shekararsa 5 ka kashi Kano, ka kashi hannun wani, kai ba ma kai ka kashi ba, daga can wani ne zai tattara yaran nan kawai shi kenan wai sai wai za a kasa karatu, kowa sai ba da ɗansa, sai a ɗauko sai a kawo wani mutum a nan, bai san adadinsu ba, bai san ina suke kwana ba, bai san ya suke cin abinci ba. Za ka gansa a waje a garin Kano har 1 na dare. Duk kuma inda bacci ya kama yaro nan zai kwanta yi, saboda mai na gaya maka shine decision maker na rayuwarsa.
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Ana Yi Da Kai, inda muke tattaunawa da Ambassador Muktar Gashash. Muna tattaunawa akan al'amari na almajiranci wanda za a iya cewa ya zama ruwan dare, sannan kuma ake neman mafita ta yadda za a lalubo bakin zaren inda dai za a wanye lafiya. Mai wasa da macijin tsumma ake cewa ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya. Bari mu ɗan karɓi saƙo mu dawo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na Yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe kwarkwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A ambasada, kafin mu je wato karɓan talla, muna magana kana batu akan yanayin yadda ko kuma rayuwar da yaran da ake kawo almajiranci suke shiga, da kuma yanayi da suke na wahala ko kuma yanayi da za su iya tashi bayan sun an kawo su inda suke, musamman da yadda ba a ɗaukan musu nauyin komai sai dai su yi wa kansu. A dunƙule, iyayen waɗannan mafi yawanci suna nan, iyayensu mata da maza, sannan malaman da ake kawo su su ma suna nan, ga kuma al'umma waɗanda ake kawo su suke zaune da irin waɗannan yaran. Ba mamaki irin wannan yaran suka rayu da waɗansu al'umma ko kuma yaran al'ummar yankin da aka kawo. Menene mafita? Ta ina za a ɗinke ɓarakar, sannan kuma a ɗora ta yadda za a inganta abin idan zai ci gaba, ko kuma yadda za a gyara al'amuran a shawo kan wannan matsala ta tunanin cewar za su gurɓace a nan gaba?
To, ni dai kullum abin da nake faɗa shine ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Na farko, mu kalli al'ummar tamu da ƙasar gaba ɗaya Najeriya, menene dalilin da ya sa Bahaushe ne kawai yake yin wannan abu? Saboda in ka kalli duk Najeriya, duk ƙabilar take Najeriya ba ga ɗanta yana wannan abu ba, kuma suna da yaya. To me yasa sai mu ne za mu yi? Me yasa sauran ƙabilu ba sa yi? Wannan ita ce tambaya ta farko da za mu tambaye kanmu, kuma za mu gane cewa lalle abin nan ba daidai ba ne, shi yasa wasu ba sa yi, amma mu mun rungume shi muna yi. Saboda haka magana ta gaskiya shine gwamnati ta tsaya tsayin daka, kowa ya ɗau ɗansa, kowa Ya gaba gabansa.
su kenan.
Ai haka Allah ya faɗa, responsibility ka ne kai uba akan ɗanka. Da ni da kai da muke hiran nan, har yau iyayenmu ba su rabu da mu ba. Har yau duk wanda yake ƙasar nan yake da iyaye a raye, har yanzu suna maka faɗa, suna gaya ma ba kai daidai ba.
Kaza ba daidai ba ne kaza. To in har zan shekara 50 babana ko babata su min faɗa, ya wannan ɗan shekara 5 ɗin zai zama decision maker a rayuwarsa? Kai ka san ƙarya ne. So da haka gwamnati ta zo ta tsaya, kowa ya ɗau ɗansa.
To ta wace hanya za a yi wannan tsarin misali?
Aya ta wace hanya? Ba an san inda suke ba, ba an san malaman da suke tara su ba.
Mm. Mm.
Kowane malami ya zo ya je ya kira uban yaro ya bashi abinsa.
To kana ganin hakan zai yiwu?
Zai yiwu. Ba aka kawo su kuwa? Ba kawo su aka yi ba?
Ai an kawo su ne misali da niyyar karatu wai su ga.
To karatu ba wanda ya iya koyi zuɗa. Duk ni ina hira da su yara. Dan ƙaramin ilimin da nake da shi na Alƙur'ani, duk na kira su na musu tambaya ba sa iya ansa. Ai it's simple.
Mm.
Malami kana so kai makaranta, to shikenan sai ka bi international standard yadda duniya ta ce ai makaranta.
Na'am. Wato a zamanantar da abun daidai da zamani.
Shi ne magana. Ba ka zo gidanka su mutane su riƙa kwana a soro da tumakai ba. A'a. Ka zo ka gina makaranta sosai da ajin karatu da kuma inda za a kwana, hostel.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ka faɗi kuɗinta, mai iko ko daga wani ƙauye zai ɗauko ɗansa ya zo ya biya mara.
Ya kawo. Mm. Amma dai yana nan a killace.
Yana na a killace, ya san na biya wa ɗana makaranta kaza ta malam wane. Za a ba shi ci sau uku da gurin kwana mai kyau. Za a yi ma wanki, za a yi ma guga. Haka boarding school suke, kowa biya yayansa suka yi karatu. To shikenan kyauta kai komai kyauta, sai ka ɗauko ɗan kawai ka zo ka sako shi a kwararo ka ce karatu kyauta. Ƙarya ne, karatu baya yiwuwa sai da nutsuwa.
Na'am.
Ba yaron da zai fito yana neman me zai ci da zai iya yin wani karatu, babu. Babu shi. So da haka gwamnati ta zo, malaman nan ba mu ba hana karatun Alƙur'ani muka yi ba.
Mm.
Amma a yi shi da tsari. Ba akwai islamiyya ba da yawa a nan garin?
Mm.
Ba biya ake ba? Ai ba ta kyauta. Mutanen gari su wanda ka tara a garin, ai islamiyya suke kai 'ya'yansu, ba makaranta allo ba.
Mm.
Yanzu islamiyya ai zamanantar da ita akai, da babu ita. Saboda haka kaiwa ake ana biya.
Mm.
Kuma a ɗau yaro a kai shi mai iko a mota a dada shi, wanda ma bai da iko a sa shi a dai so a kai shi a dada shi, wani ma raka shi za a kafa kusa da su take. Ai babu mutumin gari a cikin waccan makaranta allon yanzu. Zai wahala ka gani.
Na'am. To yanzu misali ka faɗi ɓangare na gwamnati, akwai ɓangare kuma na al'umma wanda idan aka kawo yaran ba mamaki musamman irin yanki na yamu bayi, za ka ga yaran suna mu'amala da irin waɗannan almajiran. Idan suka je ƙila suka ɗauko wata ɗabi'a ta daban, za su iya zuwa su gurɓata wannan al'ummar yankin ko kuma yaran wannan yankin da suke tare da su. Wace irin rawa kake gani mutane ɗaiɗaiku za su taka musamman na yanki a ƙungiyance ko kuma a ɗaiɗaiku ta yadda za a gyara al'amuran?
Ai shi ne na ce maka, shi mutumin gari ba wani abu da zai iya yi.
Mm.
Tun da yanzu da ni da kai za mu fito mu kira malami mu ce mai yara nan gaban iyayensu, ba zai saurare ka ba. In fact in anguwar ku yake ma rigima za ku yi. Dan kai ka hana shi harkar cin abincinsa. Tun da an ce yaran suna da wani kuɗi ba da suke biya, kuɗin Laraba.
Banda neman na kansu da suke su ci?
Eh, dole za su kawo wani abu. Ka gane?
Mm.
Gwamnati wannan responsibility ta ne. Ni to me in ka banni human trafficking ake yi.
Na'am.
Kawai ka ɗauko mutane daga wani yanki ka zo ka kasu wani yanki. Babu dalili. Babu wani dalili. Kawai gwamnati ta yi sanarwa cewa kai kowa ya zo ya ɗau ɗansa. In kuma ba haka ba muka kama muka tara muka kai za ku biya. Malaman da sai su sanar. Malami kuma da yake so ya ci gaba da makaranta allansa, zo ga yadda ake yi malam. Baka fili, gwamnatin ta so a sai ta ba shi fili kyauta ai.
Amma ba mama yawwa gwamnatin za ta iya ba su wani tallafi yawwa eh.
Mu ma mutan gari za mu iya taimaka ai.
Na'am. Yawwa to kaga inda za a ba da damar kenan, inda za a mutum zai iya
Kai ma in kana da iko za ka taimaka misali. To amma kai ba business ɗinka ba ne makaranta allo ai.
eh.
Amma in za a yi dan a taimaki al'umma kana da iko sai ka bayar.
Na'am.
Amma me a gina ta yadda ya kamata a zamanance, kuma wanda zai kawo ɗansa ya kawo shi, ya san ya kawo ɗansa gurin da zai kwanta mai kyau, ici mai kyau, isha mai kyau.
Mm. Mm.
Amma in ka kalli mutanen nan fa yadda suke yawo yaran nan, kai ka san ba maganar gata ko tarbiyya ko jin daɗin rayuwa.
Mm.
Kuma duk wanda zai zo ya kyautata musu wallahi za su yi masa abin da yake so, kowane iri ne. Kowane iri ne. Kwanan nan wani yake ban labari, almajiri a cikin gidansa ya tashi ya buɗe yan fashi ƙofa suka shigo suka yi mafashi.
Almajiri.
Eh, suka ɗau kuɗi, shi kuma aka ba shi wani ɗan wani abin da ma bai taka karya karya ba. Kuma ya zo da bakin sa yake faɗa ma, shi ya buɗe musu ƙofa yayi.
A.
Saboda ba shi da hankali ma bai san me ba, shekararsa 10.
Suka zo suka same suka ce za mu zo nan gidan da daddare, kai kake kwana a nan, za ka in mun buga za ka buɗe mana. Ba shi da ƙwaƙwalwa da zai san waɗannan ba ta gari ne. Shekararsa 10 ba. Ka gana abin nan ke nufi? Yanzu ni ɗana ɗan shekara 5, shekara ya zai fito waje shi kaɗai? Me ma ya kawo nan labarin? Ai in ka gan shi da uwarsa za ka gan shi. Ko da ni mun zo wani guri za mu koma ko masallaci. To amma yanzu kana jin kai za ka iya bacci ka buga waya gidanka yanzu a ce ɗan kaɗan shekara 5 ya fita shi kaɗai?
Ina.
Wannan program ɗin ba za mu yi ba yanzu, za ka katse shi kai gida.
Lalle.
To amma ka tuna uban da yake Agaye a Niger ko daga Borno, wai ya turo ɗansa wai Kano, wai har ma yana bacci shi a can, bai fa san me yake ciki ba, ko waya babu da zai bugo ya ji ya lafiyar yaron ko ya yake. Duk wanda ka tambaya zai gaya ma a yaran in kuna hira ya fi shekara 3, 4, 5 bai ga uwarsa ko ubansa ba, ya manta ma kamanninsu. Ilimin nan fa kana ba yaro ne dan ya tashi da tarbiyya, sanda ƙarfin ka ya kare ya taimake ka. To me zai ma? Ka kashi ukuba. By the time da ya hankali ma kashe ka zai wallahi.
Gaba ɗaya.
Ai ka cuce shi wallahi, ka cuce shi, kuma Allah sai ya tambaye ka saboda ya baka responsibility ka watsar.
To.
Saboda haka abu ne mai tsawo, zance ne mai yawa. To me in ka ɗauka tun daga inda aka yi auren ma'ana aka samu matsala.
Gaba ɗaya.
A ya zan ba mutum yata da zai ɗauɗa ya kai almajiranci? Billahi da zai ba zan ba shi ba.
To ai ba faɗa maka zai ba.
Amma ni na sani ai. San da ya zo neman auren na gan shi, na san wani iri ne shi. Ka gane mata ake bincika kan aure su, ba a bincikan maza ai.
Kuma yana da kyau mazan su ma.
Shine illar da Bahaushe yau kansa. In za a aure mace an dinga kwakwafi, me take yi, a ina take, ai ta bincikar ta. Amma shi wanda ya zo auren iyaye ba sa bincikarsa, ko neman kai suke da 'ya'yan, ni ban sani ba.
To wannan al'amari dai za a iya cewa shirin nan ba zai kammala a yau.
Ba zai kammala ba.
To a wannan lokaci, ambasada, me za ka ɗaure mana da shi? Wata shawara za ka ba wa al'umma ɗaiɗaiku da iyayen waɗannan yaran waɗanda saƙonmu zai iya zuwa kunnensu da ma gwamnati baki ɗaya?
To ni dai shawara ta ga gwamnati shine ta tsaya ɗayan daka ta yi wannan aikin. Allah ma zai taimaki gwamnati da garin, kowa ya ɗau ɗansa. Wannan shine aikin da gwamnati za ta yi, ta tsaya kowa sai ya ɗau ɗansa. Sannan a zo a sake tsari na makarantun allon nan, a yi su yadda duniya take yin su, don me? Don mu zauna lafiya. Iyaye kuma su dinga bincika wa za su ba da yarsu, ko a wani mataki, ko a birni ko a ƙauye. Wannan is very very important. Ka fahimce na yi?
Na'am.
Sannan duk wannan magana da muke yi fa baka tsaye da inda abin yake faruwa ba ma kana neman solution. Kullum haihuwa 'ya'yan nan fa ake.
To.
Shi wanda yake ƙauye ba ituro ɗansa birnin nan karatu fa, wani fa ɗakinsa ɗaya fa, dan a bashi guri isa ki haihuwa wani yaron fa, shi sa ya danno wannan nan. Allah wallahi in na san ba zan iya riƙe yaro ba, wallahi ba zan aure ba, wallahi ba zan haife shi ba. A ni dai a tunanina da irin tsarin rayuwata, na san cewar yau da ƙyar nake fama da cikina, wallahi ba 'yar wanda zan aura, bare ma mu haifi abin da ba zan iya riƙewa ba.
Gaba ɗaya.
Ai ba dalili, ba dalili. Yanzu ka duba kaga abin da yake faruwa ko a rayuwar auren, duk gidan da ka je a jihar Kano nan ka leka, akwai bazawara tana nan an sako ta da yaya biyar shida. An cuce ka kai mai gidan, ita kadai ka ba da ita, ta zo ma da mutum shida, bakwai kenan. To me kenan? Kuma mazan kowa ya kara gaba, ba zai ɗau nauyin abincin yaran ba ko makarantarsu. An sake ɗora ma responsibility.
Kuma ba mamaki ya je neman auren an kuma bashi.
Ka ba da mutum ɗaya. An ba shi mana. Ka ba da mutum ɗaya, ta dama da bakwai, su takwas. To ina ci gaba? Kai ba a rayuwarka ba za ma ka huta ba kenan. Ga jikoki nan kuma sai ka zo ka musu abin da kai wa 'ya'yanka. Mu ga kan mu gaskiya, mu yi kan mu faɗa, mu yi kan mu tsari. Duk ƙabilun ƙasar nan wallahi ba haka suke ba, ba haka suke ba. Su amma abubuwa ne suke ta faruwa, kowa ya zura ido, kowa ya shiru, kowa yana cewa ba ruwansa. To ai gashi nan.
Kuma kowa da ruwansa.
Kowa da ruwansa.
Tunda idan aka gurɓace ko kuma annoba ta bayyana.
To duk tarbiyyar da ka ba ɗanka, in zai haɗu da mara tarbiyya ba lalata shi zai ba?
To Allah ya sauke.
Lalata shi zai.
To a masana sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan dama ta ba mu za mu dawo mu ɗora, saboda akwai batutuwa musamman na magana da kake na misali fagen aure, ta yadda ake binciken mata ba a binciken maza da dai sauransu al'amura. Na san abubuwan suna da faɗi. Sai dai mai sallama a wannan lokaci zuwa shiri na gaba in Allah ya kai mu za mu zagayo domin mu ci gaba da tattaunawa akan wannan al'amari.
To jama'a muna godiya ƙwarai, Allah ya taimake mu.
Allah kuma ya mana sauƙi da rangwame, ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu shugabanni na gari, ya riko hada hannayensu. Allah ka kaba su da iyawarsu. Albarka annabi da alqur'ani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallon mu, shiri kenan na musamman wato wanda muka tattauna da Ambassador Muktar Gashash. Mukaman nasu suna da yawa, ba za su lissafu ba dai duka, amma kusan za a iya cewa kamar ɗauraya muka yi za a ce ne ko kuma fara aka yi ba, amma fara ba, mun dai share fage ne. Akwai batutuwa da dama, musamman shi da ya gwagwarmaya, sannan kuma masani tare da cikin waɗansu al'amura na al'umma da yake ciki. Na san insha Allahu akwai batutuwa da dama da za su fito kuma a samu mafita ta yadda za a samu ci gaba a cikin al'umma. A madadin sa shi Ambassador Muktar Gashash da wanda ya kula da na'ura Ahmad Hassan Buhari da taimakon Fatima Danjuma, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum
Da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.